أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وبعد. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna gode wa Allah da ya raya mu zuwa wannan rana kuma wannan lokaci don ci gaba da faɗakarwa cikin wannan littafi mai albarka, wanda yake magana akan manyan zunubai na shehi na Usaimin. Yau muna 20 da nawa ga watan biyar, nawa ne? Da bakwai ko? Shekara ta 1447 kuma ko? Daidai da 18 ga watan 11, shekara ta 2020 da nawa? Da biyar. Muna a cikin babi da yake magana akan sata ko? Da maganar yanke hannu. Muka kwana ina, za mu tashi ina? Cikin sharhi ko? Na 150. To na'am. Yawwa. Yawwa. Ta biyun ƙarshe. Yawwa, haka nan ne. Haka nan ne, na gani. To muna magana akan maganar yanke hannu ko? Ga wanda duk ya sata ya kai rubu'in dinari, a yanke mai hannu. Ya ce, walamma kanatil ummatul islamiyya, yayin da al'ummar musulmi ta kasance ala hazihil adalati, akan wannan adalci, kowa yayi a mashi. Ko ba adalci ba ne? Duk wanda ya yi mashi, ko ɗan waye, ko baban wane ne, haka take. Wa adamul mubalati, da kuma rashin lura, damuwa, rashin damuwa. Wa annaha, wato ana nan kakka damu da kowa ne. Wa annaha, ita wannan al'umma ta musulunci, la ta'khudhuha fillahi lawmatu la'imin, to shine fa'ili. Kada zargin mai zargi ya kama ta in dai don Allah ne. Mun gane, la ta'khudhuha fillahi lawmatu la'imin, zargin mai zargi kada ya kama ta, shine musulunci. To kana laha izzatun, tana da gagara. An fahimta ko? Wal quwwati, tana da ƙarfi ita wannan al'umma ta musulunci. Wa nasarul mubin, da taimako wanda yake bayyananne. To ana nan haka take inda an riƙe musulunci ko? Sai malai ce, walamma takhallatil ummatul islamiyya, yayin da al'ummar musulunci ta wofinta, ma'ana ta bari kenan ko? Yawa, ana iqamatu hududillah, ta bar tsaye da haddodin Allah. Wasarat, sai ta zama mahasubiyati, ta zama kawai abin kirgawa.
Da baki ne ake faɗin musulunci, a zagi wasu kamar ce da naka. Mun bayyana ko? Zalunci gashi na iri-iri. To ta zama abin kirgawa. Walwasa dati, ta zama ga tana tsatsaki. Ita ba musuluncin ba, ba kuma mu ce rashin musuluncin ba. A baki yahi. Ai muna cewa a menene suke ce, an kaje ƙasashen waje sai ka ga musulunci ba musulmai, ko ka'idoji irin na musulmi, na musulunci, amma ba musulmai. Wani magana masu zuwa ƙasashen waje, ƙasashen Turawa za su faɗi, suna faɗi wannan magana, ka'ida irin ta musulunci, amma ba musulunci, ba musulmai, ba musulmai. Su sa dokoki kamar na musulunci, amma ba musulmai.
Ta'amalu, ita wannan al'umma ba tana aiki, amaluha, irin aikinta, fi isqati hududillah, wajen sarayar da haddodin Allah. Za ga mutum ya ruwa tsaki akan wani ɗan uwa nashi da ya laifi, ya ga cewa ba a hukunta shi ba, ko ɗa nashi. To shi nake cewa ta'amalu amaluha, tana aiki irin aikinta, fi isqati hududillah, wajen sarayar da haddodin Allah azza wa jalla, mai girma da buwaya. Ta da ya ce ta da hawarat al'ummatu al-islamiyya, sai zama ta samu lokaci ko zamani, ita wannan al'umma ta musulunci ta kai ila haddi da zuwa ga haddi allazi tarawna al'ana, injimala wanda take gani yanzu. Muna gani wannan yadda haddodi har ta kai ga halin da take ciki da kake gani yanzu na abubuwa ga sunan masu ban haushi, ko ba haka muke ba? A ciki haka ake. Ga abin da ya kamata a hukunta, sai a ci dabare dabare, sai azaba ke ta sauka. In wannan ta wuce, wannan ta zo. In wannan ta wuce, wannan ta zo. Sanda ake hidimar ɗauke tallafin mai, ka yi tsammanin abin zai taushi wata rana? To yanzu ga shi an kusa mancewa ma, an kusa mancewa. To ai muke, in kuka lura haka muke ciki. In wannan ta wuce, ana kayya kaya kaya kaya, sai kuma zo da sabon mun fara mancewa. Yanzu maganar man nan aka zo ana ta kaya kaya kaya, wayar duniya ai an ci, eh, ana ganin ba za a taɓa mancewa ba. Aka zo canji, aka yi ta kwana da yunwa, da kuɗinka sun gagare ka, ka kwana da yunwa. To in wannan ya zo ya wuce, sai wannan kuma kwanda da kun saba da wannan. To ka ga maganar mai nan gaba ka da ma don kun zaɓa magana, an riga an saba. To me dalili? Saboda rashin tsayi da haddodi na Ubangiji, shi ne dalili kawai. Ga wannan ta wuce, sai wannan ta zo. Ga wannan ta wuce, sai wannan ta zo. Ba abin da zai baka mamaki da ban haushi irin za ka ga shugabanni sun san wannan abin ba daidai ba ne, su zo su ta gyara shi. Alama shi ta lalace wannan al'umma ɗin. Shi ne ke cewa haka gani halin da muke ciki yanzu, rikici gashi na iri iri. Gara ƙasar arna, su arna ne, ko haka nan ba ne? To amma mu musulmai ne, musamman arewa, ko mu musulmai ne musamman arewa, mu yi bakin ƙoƙari. Amma ina za ka ji mutum na ta zage-zagen shugabanni, eh, ya ta maganganu, amma da ya samu sai ne sai zalunci. Za ka ce sai zalunci. Wannan abin da aka yi kwanan da na can, ai kuɗi aka riƙe musu ba da ƙarfi da yaji ƙiri-ƙiri. Mun ji bakin da bai ƙarya, wallahi kuwa ƙila ba gano ba. Yawwa, kuɗi ne suka riƙe musu ƙiri-ƙiri. Yau mun je gari suke ba mu labarin yadda aka yi, amma da an magana a zalumai, ƙila wannan mai riƙe kuɗin ko masu riƙe kuɗin za ka yi su ne kan gaba, su ne kan gaba. Malai ce, eh, to ka ga nan cewa fanas alu ne zai kamata in Allah da ya ko kana da shi. Yawwa, to munan fasa Allah ce, eh, fanas alullah, akwai ɗigo to shi ko dan ƙarami, eh, haka nan ne. Muna roƙon Allah ta'ala maɗaukaki an yi da ya mayar dil ummatul islamiyya, ga al'ummar musulunci, majada, ya mai mata da girmanta. Ta roƙon kawai ya isa magaji, roƙon kawai ya isa. Wallahi sai an koma yadda ake so mu koma da darajar mu, to mu koma ma cewa mu musulman ne, mu riƙa aiki da musulunci mu Allah da inda matsalar take, da wanda ya bi shari'ar musuluncin da wanda bai bi ba, duk gamewa ake, kowa sha wuya. Fattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu khassa.
Ku ji tsoron minkum yau khasa, ku ji tsoron fitina in ta zo, ba wanda ya jawo ta kawai take tsayawa ba, duk ganewa take. Eh.
Idan da aya ba fahimce ta ba, duk tafsirin da ake ma, sai yanzu ga practical.
Practically.
Practical ne.
Practically.
Ba wanda bai
Practically. Ko haka nan ba ne?
Aka za ta bada Ai wancan da kai ai lokacin da yake.
Eh.
Amma kuma gidan ake ma.
Garin aka haɗe.
Haka ne.
To ba shi zaka nema ba, irin wahalar da ake ci. Gashi na yanzu ba ta kare ba. Ko ta kare? Ta kare ba. To da za ka gaya mutum kai ku yi hankuri, ku bi a hankali, a ce mu ba za mu yadda ba. Ni kaza kaza kaza. Wallahi tallahi.
An sha faɗa.
Kan jama'a. Ai shi ne ga ta practical. Kamar yadda Abubakar Gumi ya ce siyasa ta yi sallah aka ta ihu. Yayyayayye ko sai gashi an zo an gane.
Siyasa ta haka yi sallah.
Eh. Kwarai kam.
Ma mutum ya sallah a kama shi.
Eh, ƙwarai kam a kayan shi.
A ji a
Eh, to wannan magana ke mu ƙoƙarin bin musulunci. Yanzu kamar yadda kace wallahi sai ga faratuka ɗaya yanzu idan ka lissawa kar mutum ya ce mana goyon bayan Hilali, amma hankuri ba kamar shi. Yanzu idan ka lissawa daga abin wannan abin, wani irin kuɗi ne ba a kashe ba, an yi sata, an yi wace tsiya ce, an yi tahiye-tahiye, ga shi ne ba su kare ba. An yi tahiye-tahiye, an yi menene, ɗan abu ne ɗan kaɗan, ga rasa rayuka, ko ba haka nan ba ne? Ga rasa rayuka, ga sata an yi. Allah ya kyauta. Saboda haka ko bai sai matsa mai tunanin mu riƙa daurewa. Fitinar duniya mana. Ƙwarai kam. Yawwa, ƙwarai kam. In mutum ya zuba da kanshi, wannan magana muna yin duk makaranta da muke da, amma yanzu da za ka wannan magana wajen wasu mutane ka yara cewa kaza kaza, ai kaga irin su. Haka za a ce. Man ka dubi da ita ne ai ba karama ba ce. Allah ya kyauta. To in aka gyara a hada da haƙuri, insha Allah sai ga wannan izza ta dawo. Izza ta dawo. Amma abin ban haushi, mutumin zaka tana cewa ai azzalumi ne, da ya samu zalunci sai ga yayi. Akwai wani malami da hukuma ta jarraba shi shekarar da aka menene ake cewa poverty. Yawanci zagin malamai, zagin shugabanni, zagin shugabanni, sai suka ɗan ɗibi wani ɓangare suka bashi. An yi sai gashi ya ƙara mutane birjin suka kama abin su dumu dumu. Kila wasu za su ga wannan labarin matsayin shi ko na malam, to ina ga wanda ba malam ba, matsayin su masu zagin shugabanni. Eh, yawwa. Yawwa. Ba kunya, ba tsoro, ba kunya.
Ko kuma ya ɗiba ya saida ya sa.
Ana cewa malam Hamza. Eh, wanda ya kamata ya ce ma wata kujera ce na hankura ne, wallahi abin da ya kamata kenan. Eh, yau wasu sun je na hankura.
Inda an je ba ɗaya gida ba ɗaya wani.
Kila ma ya je, kila ma ya je, ya kamata ya ce ya hankura, amma ana yi haka nan da duk an barkace duniya ta da musulunci an ta kurkure shi ana ta laifi. To ya za mu sha wuya ba jama'a? Allah sa a gyara. Eh, wallahi ba an ba wannan, mu dai namu nan mun tabbata aka ba shi ba zai zaɓi ci ba, wallahi ba zai zaɓi ci ba, tabbata, mun tabbata ba zai zaɓi ci ba.
Yanzu ba su.
Yau ba su ba yawa. Eh, a daure a cije. Yanzu shekarar nan kuyi nan kuna mana muna labarin shi ko ba lokacin nan ba a ba kowane kansila. Eh, sai a ba su a ce su ga su nan su kaza ko su raba tsakanin su. Ai ƙuri'a aka yi wannan kuyi ga yadda su ko Ko ga ya rasu, ya rasu, Allah ji kanshi. Shi ke dai an ce to zo ka ɗauka, ce a ko ta ɗauka, kowa tabbata haka. A yana kansula ne, yana kansula. Bayan sa nan ba da ka ga da farko ba kowa ake ba kujerar ba, sai a ba su su raba tsakanin su. Wannan da yawwa bari haka aka fara, kamin a ba kowa daga baya. Ku ta ɗauka. Wallahi shi ne ƙarshe aka ce, ko damuwa bai yi ba, shi ne ƙarshe. Ashe duk sun batta. Ina ga saboda ganin kyakkyawan halin shi ne. Wallahi ko dai zo ɗauke ta duba sai ga haji. Ai yawwa, ka ji ko? Sai ga shi. To ko sai kuma na bin sha'awa, sai ya ce wani wan menene zai ce, wace ce yawa, wani nan Gwaska, malam abokinka ne, yana auren yashi, abokinka ne, bai sunan shi nan Gwaska, yana auren yashi, shi kai ga sai ya tuna ai shi ne ya mashi jagoran makaranta tun daga firamare har mai har ya zuwa sakandare. Wallahi eh, kawai sai yau isa haka malam, eh, shi ya man jagoran makaranta, sai ya ce ya ba shi kujera. Haka ita kucin wancan shi kenan, magana kenan. Sai daga baya ya samu ya je da aka wara ba kowa, yawa ya samu ya je. Yawa, to ka gani inda duk za a tuna a gyara wannan daraja za ta dawo. Na sha baka labarin wani yaro mai cewa yake wai me muke ma Allah, wallahi wani ne muke da Allah, ya ce ina jan haushin wannan magana a cewa mu gyara halin mu. Kai har wani eh, ina muke jama'a? Ya ce menene? Wata masu hake yawwa da rikonta majadaha, girmanta, ita wani al'umma ta musulunci, wata masukiha, da kuma rikonta bidiniha, da addininta, darajar ta ya dawo, al'umma ta koma tana riƙe addini ta. To matakar ta riƙe addinin da kyau, to darajar ta ma dawo insha Allah, ta dawo. Mai ba abin da gidan a kama addini a riƙe. Ku je mutanen Makka, ba ruwansu da wata wahala. Me dalili? Suna riko da addinin gwargwadon hali. Yawa, wani yaro da suka dawo umara kwanan da yake ban labari irin lagwada abinci ga shi nan, ko naman kaza da me, masu umara din suka je kwanan nan. Eh, me ya kawo wannan? Don kamanta bin Allah da suke. Sai ya ce innahu, shiwa Allah ko ala kulli shay'in qadir, mai iko ne akan dukkan komai. Kaga sai ai wannan daraja ba za ta dawo, za ta dawo in dai aka koma addini. Wa ba da zalika, bayan wannan bayanin da muka yi, annan nabi sallallahu alaihi wa sallam, kun ga muna cikin magana ne, maza Allah tsaya mana, aka yi mana bayani, malai tsaya mana bayani akan magana adalci, ko ba haka nan ba ne? Kowane ne ai mace ya ce la'ana la'ana, haka nan da lu'ina kenan. Yawwa, ko shi maza Allah la'anar sarika, ya tsine mabarawo. An gane ko? Ya sarku ne, bai kawo kafin ba. Akwai mai kafin din cikin ku? To ya sarku ne, ya sarku ne. In za mutum zai sanya ya sarku bailata, wanda ya saci kwai. Allah tsine barawon da ya saci kwai, ko da ni bijimina ne, ka gani, bare dai kwai aka ce fata ko da yadda aka yanke mai hannu, Allah wadar shi ko Allah tsine ne. To ga wannan kun ga ko wa ya saruku alhabal, ya saci igiya, fata ko da aka yanke mashi yadda aka yanke hannun shi. Mun fahimta ko? To za mu ji ƙarin bayani akan wani irin kwai kuma za a yanke hannu. Kwai ai bai sai yanke hannu ba. To za mu ji bayani. Wasariqu, waye barawo? Huwa allazi ya'khudhu al-mal, shine mai ɗauke Dukiya bi khufiyatin a ɓoye, ya lallaba ya je ɗauke kuma cikin hirzi. In kai banza banza da kayan ka wani ɗauka, ba za a ce mashi ba za a yanke mai hannu ba, ko da ya kai rubu'in dinari. Sako sako kai, sakaci kai. Wani na hito da shanun shi waje, ɗan na maiwa ko eh in ya hito da su waje ya ɗaure, sai ɗan ya kwance mai, sai in ya wani ya duba sai ya kwanto, sai mai ƙofa gida. Wallahi ran na ke ban labari ne ce na yi na gaji na ƙyale shi. Ranar ko da aka waye gari ba shanu. Tun da hirzi suke shiga gida, ake shiga da su, ka bar su ƙofa gida, ko an kama ba yanke hannu. Kai an kama kana iya wata dabara, ka ce ai abin da sani na ɓoye mai su ne, ko kuwa alƙali zai saurare ka. Na zo gittawa na gasu, na ce bari in kawo mai za ka yi wannan. Yauwa, kacewa suka yi can na gasu ne an sun kace. Yauwa, to a cikin hirzi tsari yanayin ku, in kamar shanu kuna ajiye su ko gida da kuna shinge, to wannan hirzi ne, yanayin ku ake dubawa. Amma ka zo ka buɗe gararan ka ce wani dogara ga Allah, ba wani dogara ga Allah, tawakkuli ake ce mashi. Ina muke? Wa yasriqul habala, ya saci igiya, fa tuko da da aka yanke hannun shi. Ashe na kuma bayani eh bako kayatin. Yawa, haka ne, min hirzin mislahu hirzi, in hirzi inda ake kawowa kwatancin wannan abin ake kawowa ko yawa mislu, yawa shi misluhu, yanayin inda ake ɓoye abin, in shanu ne, in awaki ne, in sutura ce, in babur ne, yanayin shi ina ake sawa ana ɓoyewa. Amma yanzu kaga mu ko zaman lafiya yanzu kirkiri za ka mutu ya babbar babar shi ko gida ya kwana, ga su nan birjin nan gari, in ka ce za ka zo da mota sai ka cika. Ga su nan yanzu ko nan wajajen mu masallaci za ka babara ga su nan an ba su yau ba sun kwana nan. Bai dogara ga Allah ne, ba dogara ga Allah ba. Misali kwatancin an yi a tibin ne da ya zo da daddare, au fi gafalatin nasu, ko kuma mutane sun rab kana ko eh ya zo da daddare, ko kuma arab kana ya ɗauke ya wuce. Ko za akwai sata da ake a ta waje wuce wai aka ne ba ya zo na abin na wurin ba, ya lura tun da shi aikin shi kenan, mutane sun rab kana kawai sai ya ɗauke. An gane ko? Mene ne fa yaftahul ababa, zai buɗe ƙofofi, wa ya sarko ya sata, ya buɗe ƙofofi. In ka bari saka ba a yanke hannu, wannan magana haka take. Kamar zo ce in ba kawo shaida huɗu ba da ake ta kirarin shari'ar musulunci, ba wuya gare ta ba, sai a yi ta a gama ba ga wanda aka yanke ma hannu ba gwargwadon hali ko wanda aka jefe. Sai ka kawo shaidu, in ka ce ka ga an yi zina sai ka kawo shaidu mutum huɗu. Mun bayyana ko? Cikin mutum huɗu idan wani ya ce ni ban gani ba, shikenan sauran uku a masa bulala. Mun gane, mun gane. Hazan sariqu, wannan barawo, idza saraka nisaban, in dai ya saci abin da ya kai nisabi, ya rubuta dinari dubu nawa ne, ɗari da menene da 30 da wani abu ko da 35. An gane ko? Shine huwa rubu dinari, shine rubu dinari. Aw ma yusawihi, ko abin da ya daidai da rubu dinari, aka ba da wani sa, ko aka ba da wasu awaki, ko aka ba da wasu buhuna misali, ko in kaman aure ne yayi, ba kuɗi ya ɗauka ba, wani bai ɗauka wanda zai daidai da rubu'in dinari, to shikenan za a sace, za a yanke mishi hannu. Min menene? Na daga kuɗaɗe da rahimai, mu yanzu mu ce nerori, awul mata ko kaya, fa inna tuqda'u yadahu, ana yanke hannun shi. Kamar na ga ba tausayi, kanka sai zaka ji tausayi. Ran ta in ba a yi mashi ba, ranar tashin kiyama za a yi ran da zai ce da na sani, da na bari an yi.
Ko kai dan uwan shi da kace da na sani da na bari an yi. Yadahu al-yumna, hannun shi na dama, min mafasalil kaffi, daga gabar tahi nan, gabar tahi nan za a yanke. Eh, akwai masu fassara amma ba su da cewa a yanke hannu don yadda aka ce yawa a yanke tun daga nan. Kwarai ka su zahiri ahli zahir, tunda an ce a yanke hannu na dama da hagu, bakin gaskiyarsu ba a zargin su, hannu aka ce. Amma manzo Allah ya yi bayani, Qur'ani ya ce hannu, Qur'ani ya ce hannu za a yanke. Saboda haka su a ganin su kawai a yanke hannu gaba ɗaya. Eh, ƙwarai bai kawo ya kan cewa ba. Eh.
Ko darajar ₦100.
Eh, haka nan ne, sata ƙwarai ka haka nan ne. Amma malamai sun zo sun shiga, manzo Allah ya bayani, manzo Allah ya bayani tangaram. Ai yanzu gashi ya ce iya kuje ko za ku je ko za ku je, za ku za a warware muku, za a warware, za a warware. Ina muke? Saboda maganar Allah maɗaukaki ya ce wasariqu bara'u wasariqatu da bara'u, ya she za malamai suka fassara cewa in dai sata ce maza sun yi ƙoƙari. Inda za ka je kurkuku ka samu ka nemi mazaje na yan kurkuku, za ka iske sata sata ko daga mata za ka iske su ba sata ba ne. Maza dai ya kai an ce in aka ƙirga bara'un ɗan kurkuku guda 10, za ka sami yawanci kamar takwas ko bakwai duk daga sata ne. Mun fahimta? Wasariqatu da barauniya, su kuma nan a da barauniya kaga ce ƙarshe. Can kuwa aka ce azaniyatu wazani, ko ba haka ba? Yawwa, to faqada ku yanke aydiyar kuma ko hannuwansu. Kaga su ada za su ce to a yanke shi gaba ɗaya. An gane ko? Yawwa, jaza'an, wannan sakamako ne bima kasaba, da abin da suka aikata, tasniya ne. Nakala min Allah, azaba ce daga Allah. Wallahu azizun, Allah shine gagarare ake da hikima ne. Kaga ce kai a yanke mutum hannu shikenan kaza, akwai hikima wannan, za a zauna lafiya, za a basata. Haka nan wajen zina, duk hikima ce. Mun fahimta? Wala farqa, ba bambanci nan ne ko baina an yakuna sariqu a sharifan, shin mutum ne maɗaukaki, au wadi'an, ko kaskantacce ne, ba bambanci, ba bambanci. Mun fahimta ko? Yawa. Au zakaran, namiji, au unsa, ko mace. Wa fi hadha hadisi, a cikin wannan hadisi, ya qulu, shi da Allah ki maza Allah ke cewa ya sarqul baidata, ya saci kwai, ya saci kwai. To ya ce wal baidatu, ai kwai, la tablugu nisaba sarkati, ba za ta kai nisabi na rubu'in dinari ba na sata, ko ba haka ba? Yawa, li'annahu nisabu sarkati, eh, la'anna nisaba sarkati, domin nisabi na sata da za a yanke hannu rubu'in dinari, rubu'in dinari ne. To wani irin kwai ne zai kai rubu'in dinari a za a sayi shi 30,000, 130,000? Wani kwai ne wannan? Eh, hanya a wani duniya ana samun wani tsuntsu da za a ce, ko ba haka ba? Yau ƙarin bayani mana ke mana menene? Fa kaifa qala, ya manzo Allah zai ce ya sarqul bailata, yake sata kwai, fa tuku da yadda hu aiki mashanin shi, wa ya sarqul khabala, ya saci igiya, wa tuku da yadda hu a yanke mashi hannu. Malam zai warware mana lafiya. Mun gane ko? Qala ba'd ulama, to fasara wannan, wani daga cikin malamai ya ce inal murada bil bailatin, nan manufa da baida haza wannan ko bailatul ra'asi, baila ta kai, kwalkwali, hular kwano, hular kwano ana ce mata baida. Akwai mai tsadar za ta kai rubu'in dinari, hular kwano. Muna gane ko? Yawwa, hular kwano shi yake nufi. Ina muke? Allazi yaj'aluha al-insanu, wanda mutum ke sanya ta inda alqitalu, wurin yaƙi, ta yaƙi, ba wani ta hawa babur ba.
Yawwa, ba ta hawa babur ba, ta yaƙi. Yawwa, sulke. An bayyanta ko? Yawwa, ala ra'asi, akan kanshi, taqihi as-sihama, take kare shi daga kibiya ko mashi. To mali ya ce ita ake nihi nan, ita maza Allah ke nihi. Wa hiya musminatun, tana da kuɗi ita wanda kula kwan tana da kuɗi. To sawi rubu'u dinarin, tana daidai da rubu'un dinari au aka sar ko ma fiye da nan. Yanzu kun ga an warware mana ko ba a warware ba? An warware. Mun gane ko? To wannan kenan na igiya na kwai. Wal maradu bil habli habalin sufuni, kuma abin da manzo ke ne da wannan igiyar jirgin ruwa. Wa taɓa ganin ta? Ni da na gani daure shi ake. Jirgin ruwa duk da sunan gwangwan gwangwan duk ɗaurarru ne, da manya manyan nan da ƙananan ɗaurarru ne. Igiyar wata kurtume ya ce a gehen gaba, kurtume ya ce igiyar a gehen gaba. To kuɗin, eh, to ka gani, to ai yanzu da zamani ya zo ka kaca ma za a sa, nake tsammani. Eh, a halin zamani yanzu ban yi tsammanin kila a sa wannan igiyar ba. Duk da haka nan manya manyan nan sai a haɗa a daddaure. Kwarai kam, ni nan ɗan ƙarami a take ko da ma na je bakin ruwan can babban ba. Eh, nan ya wurin na fara ganin kasuwan an daddaure. Eh, ƙwarai kam, za a gan su an daddaure kuntun kuntun ne igiyar nan. To kila ita ake nihi, ita manzo Allah ke nihi. Eh, za mu ji ina ne. Asufun ko Allah zai turbadu bihi, wanda ake daurewa da shi fil marsi ko ga turakun jirgi da aka yi, hatta la ta kuzu ha al'amawat, kun faro ba za ta wuce da ita ba. An daure, yana iya ruwa ya ja shi jirgin. An fahimta ko? Ina muke? Yawa, wa huwa island zu qimatin, wannan igiya ma buce daraja ce, tana daraja. To wannan kenan ko? Wa qala ba'd ulama, wani daga cikin malamai ya ce al muradu bil bailati, abin da ake ni da wannan kwan, bailati dajaja, kwan kaza ne, kwan kaza ne. An gane ko? Saboda me? La'anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, ko ba haka ba? Eh, adalaka ya yi idlaki, abin da ke idlaki ka yi magana ba kaidi. Ya ce kaza, kwan kaza, idlaki ne, ba a ce wace irin kaza ba, kwan kaza. Mun fahimta ko? Yau idlaki wani karatu ne na ɓangaren masu balaga ko usulul fiqh. Idlaki ne, ya ce kwai, shikenan, ba ce babban kwai ba ko ƙaramin kwai ko wani mai daraja. Mun gane ko? Ina muke? Eh, yawa, ina ne? Yawa, haka nan ne. Shi ne ce al-muradu bal bailatu, mun shi bailatu dajaja, la'anna nabiyyi sallallahu alaihi wasallam adalaka ya yi idlaki ne ko? Wal bailatu inda al-idla, in ko aka ce kwai, kwai kawai idla, ba ce kwan kaza ba, ko ba kwan jimina ko kwan kaza ko wani abu misali, idlaki kenan. To la ya fahimma na, ba za a fahimta ba illa bailatu dajaja, tunda aka idlaki da an ce kwai, kwan kaza zaka ce. Yawwa, shi aka yi sani. Yawwa, an gane ko? Eh, an ce kwai, to kwan kaza zai zo maka. Mun gane ko? Yawwa, to za mu ci ƙarin bayani. Wal habl, igiya da aka ce, huwa al habl allazi yurbadu bihi khadaba, shi kuma igiya da ake ɗaure kirare ne ko ciyawa ko kuma na igiya dai igiya. An gane ko? Yawwa, ina muke? Yurbadu bihi al khadaba wa ma ashbaha zalika, kuma kamancin wannan. Walakin da Rasul sallallahu alaihi wasallam, sai dai shi manzo Allah kala ya ce tuku da yaduhu, ana yanke hannun shi, la'annahu, domin shi idza ata da sarkatul sagir, Idan ya saba da sata ɗan ƙaramin abu, muna ji, ya riga ya saba da ɗan abu ɗan ƙarami ya sata. An gane ko? To tajarra'a, zai yi jara'a. Jara'a shine ƙarfin halin yin ɓarna. Ka yi ƙarfin hali ka yi sata, jara'a ne. In ya saba, to wata ran zai yi jara'a ala sarqatil gali, akan satar mai tsada. Kuma da fahimta wannan? Kun gane ko ba gane ba? Dan kana ƙaramar sata. Eh, ba ga cewa yaro a taskira uwar shi yake wara, a taskira uwar shi, ba a san taskira ba, ba a sani ba ko? Wata abu ce da ake tara da kaɗi, masu kaɗi nan suke ajiye yan kuɗin su. To yaro ne yake fara da daga wannan fatan ya ɗauki kobo ko kobo biyu. An gane ko? In dai saba da karamar sata, kila shi manzo Allah ke nufi, to zai saci mai tsada wani musulmani mai kuɗi, kila shi manzo Allah ke nufi. Fa menene fa da at yadda hu, a yanke mashi hannu yau da kullum. Wa haza, ya ce wannan aqrabu, wannan potencin yayi kusa. Eh, malam ce yayi kusa da a karɓe shi. Kaka yi karamar sata, wata ran sai ka saci babba. Iyaka kenan, yayi kusa. Yau in ji malam ce yayi kusa da gane. Eh, an gane ko? Yawa, aka rabu ila sawabi ko? Shi yayi kusa da dacewa, yayi kusa a ce ai ana ne kada ya fara karamar sata. An gane ko? Eh, shi yake cewa ila sawabi anna sariqa ko? Yawa, akan magana balawo, wal iyadu billah. To kun ga wannan anna sariqa ko? Shi ake ce mu jimla mu'tarila, ga tarin bai karkare ba. Anna sariqa idza saraka ashay'an al-yasir tajarra'a ko, sai jara'a, fasaraka shay'a, sai ya saci wani abu alkabiri mai babba, fata ko da wayar da ku, sai yanke mashi hannu. To kun ga wannan anna sawaba anna sarika. To ga magana ce wata sai ce wal iyazu billahi. In aka cire shi wannan wal iyazu billahi, za ka cika jimlar ka lafiya lau. In ka cire wal iyazu billahi, jimlar ka za ta cika lafiya lau. Ita saboda haka jimla mu'tadila ko cikin Qur'ani na samu ta ba ta aibanta komai, ta hana wata kalma ba da ma'anarta. Muna ganewa? Allah taimake mu. An kai ne? Yawa, an kai ko? Yanzu sai wannan babu za mu kada da riƙe ko? Shi ne za mu ko? To Allah kai mu, Allah kai mu, Allah ba mu dacewa. Abin da muka daidai Allah kawai mu dace shi, kawai mu kuma ake da shi. Amma samu kuskure Allah gafarta mu.